بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Bayan haka, ‘yan uwa masu bibiyanmu a wannan shiri mai albarka, shirin mu koyi tajwidi, mu koyi karatun Alƙur'ani kama anzalahu rabbuna subhanahu wa ta'ala, ina mana sallamar addinin Musulunci, wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau darasinmu kenan na 34. Idan mai bibiyan shirin nan yana bibiya, yau muna addarasu sadis fil al-idgham, kuma idgham wanda muke magana na akan annunu sakina wa tanwin. Darasinmu da ya gabata mun kawo sashin amsila da ya shafi idgham bi gunna, ta idigami da ake masa gunna. Sannan mun yi bayanin ahwal nasa guda uku, wanda guda biyu kata ne, in mutum ya karanta da guda biyu kuskure ne, amma akwai wajihi guda da in ya karanta shine sahihi wanda yake karɓaɓɓe inda muhaqqiqin. Sannan mun yi magana akan izharu shaz, wanda izharu shaz shi ya kawo dukkan ƙa'idodi da ya shafi ƙawa'id da ake yi a idgham, amma ya rasa sharaɗi guda ɗaya rak. To wannan rasa sharaɗi guda ɗaya da ya shi sa ake ce masa izharu shaz madadin ya zama al-idgham. E daman idgham bin nisbati lin nuni sakina wa tanwin kashi biyu ne, hunaka bi gunna, akwai bi gairi gunna. Sannan na ce insha Allah za mu zo mu yi magana akan idigamu kamil, idigamu naqis. To yau za mu yi magana akan idigam bi ghairi gunna. A watan wannan idigami ne da ba ruwansa da gunna. Abinda ake ce ma gunna, as-saut alladhi yakhruju min al-khayshum, wani dire ne wanda zaka je shi a nan in ka ce to haza hiyal hunna, wannan da zaka ji lokacin da ka matse karan hancinka zaka ji wani shine gunna. Idan baka ji wannan ba, babu gunna. Wa huwa idghamun nuni sakina aw tanwin fil lam war ra, shine ka shigar da nun as-sakina hadhihi aw at-tanwin, ko ka shigar da tanwin, fatha biyu, kasra biyu, dhamma biyu. Wa'annan ɓangare guda biyu, imma nunu sakina imma tanwin, mutum zai shigar da su fil lami warra, a cikin lamun da ra'un, watan lam aw ra, ba wai allami warra ba, allam aw ra. Ana yin shigar da annunu sakina fil lam, التنوين في اللام، النون ساكنة في الراء، التنوين في الراء. شين مثالي يبين لنا، أصل الكلمة يبين، يبين، يبين لنا. إذن يبين كلمة لنا الكلمة. To anan idan mutum zai karanta, sai ya karanta kaman haka: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي، يبين لنا ما هي. ألا نسمع، kada mu ji sautin ita wannan nun, kada mutum ya ce Qalu ud'u lana rabbaka yubayyin lana ma hi. Hadha khata. Kenan yubayyin lana ma hi. Za mu zo mu yi magana akan to tunda wannan an tafiyar da wannan sautin duka, me kuma ake kiransa? Kamar yadda wancan kuma an shigar da ɗaya cikin ɗaya, me ake kiransa? Yubayyin lana ma hi. Sannan anan mun samu ya cika mana sharaɗi. Dama ash-shartu an yakuna min kalimataini, shaza huwa shart, sharaɗin ya zama a cikin kalmomi guda biyu. Idan yubayyin kalima, lana kalima, kenan wannan ya cika sharaɗi, ce yubayyin lana, yubayyin lana. Hadha huwa idghamun bimadha? Bi ghairi hunna. Yanzu kuma mun samu at-tanwin, asalinsa hudan, hudan hadha lil muttaqin. Kenan sai mu ce Bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim, ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. هدى لي، هدى لي، ألا نقول هدى للمتقين. هناك من يقرأ هكذا. Akwai wanda suke cewa za a fitar da sauti kaɗan na at-tanwin ko sauti kaɗan na annunu sakina. Wannan shi ma khata ne a wajen malamai. Hudalli, hudalli, dalli, dalli. Kenan ya za mu rubuta shi? Sai mu rubuta shi kaman haka. Sai mu kaman haka. To wannan haka za hudalli, hudalli, hudalli. Kenan kaman mun cire wannan tanwini hudalli, wanda shi ma haka wannan yubayyin lana, asalin sa yanda za mu rubuta shi, sai mu rubuta shi haka. Yubayyin lana aka za fil kitaba. In mutum zai kwar haka zai rubuta. Kenan gaba ɗaya mun yi hazfun nun kaman ba ta, amma tana nan khattan la lafzan. To hakan aka samu nunu sakina. Wannan misali, آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه، من ربه، من ربه. النون الساكنة حكمها الإدغام لإتيان الراء بعدها، والراء هذه من أحد حروف الإدغام بغير غنة. Kenan ya cika sharaɗi. Min rabbi, min rabbi, amana rasul bima unzila ilaihi min rabbi, la taqul min rabbihi. To haka kuma idan muka samu at-tanwin gashi nan misali, eh mu ce wallahu ghafurur rahim, ghafurur rahim. Duk da cewa sabata ana karanta nan, amma yanzu ba ina magana akan shi bane, sai lokacin su yayi. Ana karantawa wallahu ghafurun rahim, yuqra hakaza. Amma yanzu ba ina magana akan wani bane, ina magana ne akan ahkam al-idgham bin nisbati lin-nun sakina wat tanwin. Kenan nan sai mu ce wallahu ghafurur rahim, ghafurur ra, ghafurur ra. Kenan wanda yanzu inda za a ce mu rubuta shi, sai mu ce haka ghafurur ra, sai mu cire yanzu wannan, sai mu cire wannan tanwin ya zama lafzan, amma khattan tanwin mawjud, amma lafzan tanwin ghairu mawjud.
E baya nan ce ghafurur rahim, huwa idgham bi ghairi gunna. Naktafi bi hadha alqadar wa ila liqa'in akhar. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.